Barkanku da zuwa shafin mu ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Da Allah ina so mutane su ba da hankalin su saurari wannan jawabi na Prof. Ibrahim Makari, wanda ya yi jawabin nan tun shekarun baya game da Salatul Fati, wanda a cikin karatun ne ya sassoki Sheikh Albani Zaria. Abin da ya sa na kawo wannan, nake so in kawo wannan bidiyo shine ganin yadda wasu ke ta ƙoƙarin sai sun tabbatar da cewa wato mu ne masu zagin malamansu ko masu aibanta malamansu. To muna zazzakulo irin wa'innan karatukan ne ba don komai ba, sai dai ya zama hujja ga mutanen da suke ƙaryata cewa su ne suka fara aibanta malaman sunna a sadda malaman sunna suka miƙe a ƙasar nan suna wa'azi. So zan so ku ba da hankalinku da Allah ku saurari jawabin nan na Prof. Ibrahim Makari tun daga farko har ƙarshe, ku ji kalmomin da ya amfani da su kan Albanin Zaria, ku ji kuma irin tahaddi da ya yi game da Salatul Fatih da ya yi magana a kai. So idan kuka saurari wannan, to sai ku yi alƙalanci game da shin da gaske ne mu ne muka fara fitowa muka yi zagi ko kuwa su ne. Amma jin wannan shine zai tantance maka, tunda a kwanakin baya mun kawo na Sheikh Tahir Bauchi yayin da yake zagin Sheikh Abubakar Gumi, mun kawo na ɗaya daga cikin almajiransu wanda dai duka kowa ya ga abin da ya wakana. So insha Allah ta'ala zan so ku fara sauraron wannan kafin nan mu ce wani abu cikin wannan jawabin nasa insha Allah ta'ala.
Na ji magana mai ban mamaki, dan magana ne ban mamaki wanda khayal din mutum bai kamata ya khayyalo wannan ba, cewa wai ma kwata kwata salatin ba annabi ake ma ba sallallahu alaihi wasallam, wai wani mutum ne ma. Ka san maki duk abu, wallahi in mutum ya ki wannan sai ya ce maka wannan abin fari ne, wannan bakin microphone din, na'am. Amma idan ba haka ba, salatul fatih lima uglika, wai ka ce wai ai allan baran wani mutum ne, wai yan Tijjaniya suka mai da shi annabi shi ma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ga yanan wai an ce alfatih lima uglika, wanda ya buɗe abin da aka rufe, ai an rufe annabci ya zo ya buɗe, saboda haka wani sabon annabi ne kenan. Na'am, wasu kuna san suna jin wannan magana, ka gani? To wannan wallahi jahilci ne da hauka da kuma rashin sanin larabci. Da rashin sanin larabci. Na ji a kunnen shi wannan ɗan iskan babban malamin nasu da Zaria, na ji yana maganan cewa ai amma salatul jauharatul kamali ai akwai ma ittihad, akwai hululiyya, an mai da annabi shine Allah, saboda a cikin Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha rushul haqaiqi, ai ga yana an ce ainil haqqi Allah kai ma wanda yake shine kai, saboda ainul haqqi a wani ma'anan shi zai iya ba da wanda shine haƙiƙaninka, ko to wannan jahilci ne, wannan jahilci ne karara. Ainul haqqi, ainu wanda yake rufe haƙiƙani, kuma shine za a sifanta shi da allati, saboda Allah jama'a shine za a ce mashi kuma allati. Kaga ashe magudana ne, ainul haqqi magudanan haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ko. Amma inda ainul haqqi ana nufin haƙiƙanin annabi ne, to ai ba za a ce mashi kuma allati ba, sai a ce allazi. Inda ana nufin haƙiƙanin Allah ne, ainul haqqi sai a ce allazi ko. Amma ainul haqqi lati tatajalla minha, bai san bambancin ainu na magudana ba wanda yake mu'annas ne da ainu na haƙiƙa wanda yake muzakkar ne, ko a kila ba rashin sani ba ne, Allahu alam, duk da jahili ne na sani, amma kila ba rashin sani ba ne, kila bakin ciki ne da gaba da kiyayya. Amma idan ba haka ba, da neman dole sai an tura mutane zuwa bangon da suka fara suka fi kowa bara'a da gare shi. Wa ya fi sufi sanin Allah saboda Allah jama'a? Wa ya san su ma Allah ma ban da su? To ya za a yi kuma sufi ya je yana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah? Eh, ai sufi shi yafi kowa sanin haɗuwa da rabuwa, shi yafi kowa sanin watan jam da farq.
Saboda ga ba yanda za a yi ya je yana irin wannan, in banda dai haukansu da jahilcin su da rashin sanin menene ma wahdatul wujud din yake nufi, menene hulul wal ittihadin da suke nasabta mana kadiban wa zulman yake nufi. Allah dai ya hada mu da su wata rana. Wallahi har yanzu muna ƙara bada goron gayyan ne, wallahi har yanzu sai mu tashi mu je wallahi. To in muka lura wannan hadisin kadai hujja ne, wannan hadisin kadai, nahnu al-akhiruna as-sabiquna, mu ne na ƙarshe kuma na farko magabata. Al-khatimu al-khatimi lima sabaqa al-akhiruna ko al-fatihi lima ughliqa, na kaddamar na akharani, al-fatihi lima ughliqa as-sabiquna ko shine abu mai sauƙi ta kaddar ma ko da as-sabiquna wurin tashi ne a lahira, duk da ana nufin ma buɗe ƙofar aljanna ne, to ko ma dai wani irin ma sabiquna ne dai, fatihin ne ma dai lima uglika dai, in an mutu wanda zai fara tashi a lahira annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga as-sabiquna al-fatihi lima uglika, ba dai an mutu ba kuma ya ta fara tashi, shi zai fara buɗe aljanna. Duk wannan ba su isa a sifan tashi da fatihi lima uglika ba, ko da kila su ba su ma yadda kila shi zai fara tashin ba kila. Na'am, saboda duk wata maziya, duk wata khususiya ana ƙoƙarin sai an cire ma annabi. Duk wani eh mana ba ga ko salati sai a ce wai ai allambaran karkai kowace ba sai wanda zaka daidaita shi da Annabi Ibrahim alaihi salam, ko kuma zaka mai da shi ma bai kai matsayin Annabi Ibrahim ba. Na'am, in zan zo in ce ya Allah kai mun abu yadda kai malam Awwal, ayyan malam Awwal fiye da na wani ina neman irin nashi. An riƙa bambanta tsakanin makamin tawazu'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana magana yana tawazu'u, shi da kanshi yake cewa la tufaddiluni ala Isa ibn Maryama, la tufaddiluna. In annabi zai magana akan kansa tawazu'u zai kaskanta kanshi zai yi. Shi yasa da zai ce abin salati sai ce ku ce Allah ya mun irin yadda ya ma Ibrahim, amma wallahi Allah bai ma Ibrahim ba sai ta sanadiyar annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma wani irin yadda ya mashi kuma zai ma annabi saboda Allah? Wani irin yadda ya mashi wannan tawazu'u ne na annabi. Dan ni kuma na zo na ce Allah kai mashi adada ma khalaqta wa zinata ma adada ma alimta wa zinata ma alimta, sai a ce mun ai shikenan na yi bid'a. Ko dan na zo alhali kuma na san cewa shi annabi wancan yayi a maqamu tawazu ne, a maqamin kaskantar da kai ne, yace Allah kai mun irin yadda kai ma wane. So mutane ne wallahi ba duk wani abu da zai kawo afdaliya da maziya. Na ji an ce wani su ma ya ce duk Qur'ani ba inda aka ce a so annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sauke. Bai san sharaɗin addinin musuluncin ma son ba ne. Mutum ma musuluncin nashi ba, duk musuluncinka, duk musuluncinka, duk ibadanka, duk sallanka, duk azuminka, ba ka sa annabi wallahi ba ta, wallahi ba ta. Amma da zaka ki cewa ma la ilaha illallah kai shirka da Allah ka so annabi sai ya maka amfani. Mu gane wannan fa. Inda za ka yi shirka ma da Allah ka ki Allah ma, ka gane, ka ki addinin musulunci, inda za ka so annabi sai ya maka wani yanayin amfani, kamar yadda Imam Al-Abbas ya bamu labari ko a mafarkin shi mashhur ko wanda ya ga Abu Lahab makiyin Allah makiyin annabi, amma saboda ya so annabi ne shi na lahaza kawai, na lahaza ko ata annahu fi yawmil ithnain da'iman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada ko. To shi Abu Talib kamar yadda ru'yan shi Al-Abbas ta zo ko kuma hadisi ya zo, shine mafi haffafan wanda ake haffafa ma azaba a lahira saboda son annabi fa kaga ba imani. To ina ga kuma da za a sami imani shi kuma ba son annabi, bai da amfani. Fal ittiba'u wa in ta'azama qadruhu fa anil mahabbati wat tajillati maktafa. Duk bin da zaka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam in dai ba so aikin banza ne. Ina fatan mun gane. To kuma wallahi wannan watan koyarwa ne wanda yake duk ƙoƙari ake duk wata maziya, duk wata afdaliya wanda zai zo ya ce dama ba a ce a so annabi ba a Qur'ani, ai ka san me yake so ya ce, ina yake so ya kai ka, wai dai abi annabi kawai shikenan, ko ba a so shi ba, wal iyadu billah. To wannan hadisin yana da wujuh da dama. La yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi thumma yaktasilu fihi. Yana da watan fahimta shi ma da daman gaske. Ko za su ce a ai abin da ake nufi, duk da Imam al-Qurtubi yayi ta'aqqub din duka ra'ayoyin, ya bibiye su a cikin tafsirin shi, ya warware su gaba ɗaya. Amma wani zai zo ya fahimta a ai wannan hadisin yana nufin kada mutum ya fi tsari a ruwa madawwami ne, amma ba laifi ya wanka a ciki. Saboda siyaƙin, na'am, haka ma'anan siyaƙin yake nufi. Idan ba a ɗauke shi ba nan ba bi ma'anil ma'al ba, ta aka ɗauke shi kamar bi ma'anal atfi. Saboda wani hadisi misali ya zo irin wannan exactly, la yadribanna ahadukum imra'atahu darbahu al-amata thumma yudaji'uha. Ka gani, kada ɗayan ku ya bigi matansa irin yanda yake dukan baiwa, sannan kuma da daddare ya zo kuma yana ƙoƙarin kuma ya ce zai sadu da ita. Kaga Ashe wannan hadisin in aka ɗauki wannan uslubin ya hana yin fitsari ne a ruwa da'imi, amma bai hana yin wanka da shi ba. Ina fatan mun gane. Na ji magana mai ban mamaki, dan magana ne ban mamaki wanda khayal din mutum bai kamata ya khayyalo wannan ba, cewa wai ma kwata kwata salatin ba annabi ake ma ba sallallahu alaihi wasallam, wai wani mutum ne ma. Ka san maki duk abu, wallahi in mutum ya ki wannan sai ya ce maka wannan abin fari ne, wannan bakin makirfon din, na'am. Amma idan ba haka ba, salatul fatih lima uglika, wai ka ce wai ai allan baran wani mutum ne, wai yan Tijjaniya suka mai da shi annabi shi ma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ga yanan wai an ce alfatih lima uglika, wanda ya buɗe abin da aka rufe, ai an rufe annabci ya zo ya buɗe, saboda haka wani sabon annabi ne kenan. Na'am, wasu kuna san suna jin wannan magana, ka gani? To wannan wallahi jahilci ne da hauka da kuma rashin sanin larabci. Da rashin sanin larabci. Na ji a kunnen shi wannan ɗan iskan babban malamin nasu da Zaria, na ji yana maganan cewa ai amma salatun jauharatul kamali ai akwai ma ittihad, akwai hululiyya, an mai da annabi shine Allah, saboda a cikin Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha rushul haqaiqi, ai ga yana an ce ainil haqqi Allah kai ma wanda yake shine kai, saboda ainul haqqi a wani ma'anan shi zai iya ba da wanda shine haƙiƙanin ka, ko to wannan jahilci ne, wannan jahilci ne karara. Ainul haqqi, ainu wanda yake rufe haƙiƙani, kuma shine za a sifanta shi da Allah ci, saboda Allah jama'a shine za a ce mashi kuma Allah ci. Kaga ashe magudana ne, ainul haqqi magudanan haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam ko. Amma inda ainul haqqi ana nufin haƙiƙanin annabi ne, to ai ba za a ce mashi kuma allati ba, sai a ce allazi. Inda ana nufin haƙiƙanin Allah ne ainul haqqi, sai a ce allazi ko. Amma ainul haqqi allati tatajalla minha, bai san bambancin ainu na magudana ba wanda yake mu'annas ne da ainu na haƙiƙa wanda yake muzakkar ne. Ko a kila ba rashin sani ba ne, Allahu alam, duk da jahili ne na sani, amma kila ba rashin sani ba ne, kila bakin ciki ne da gaba da kiyayya. Amma idan
So ga duk wanda ya ji jawabin Prof Ibrahim Makari, ya fara da maganar Salatul Fati na farko, a inda yake ganin cewa sukan Salatul Fati laifi ne, kuma ya nasabta masu sukan Salatul Fati da jahilci. A nan ne kuma ya saki kalmomi marasa daɗi ga marigayi Sheikh Albani Zaria rahmatullahi alaihi, wanda za mu iya gaya muku cewa wa'innan abubuwan da yaran nan suke fitowa suke yi, to su ma suna gani ne daga manyan su, da aka kai mamakin abin da su ma za su fito su yi. To a wannan mataki sai mu ce mafarko batun maganar Salatul Fati ba batun maganar cewa magana ce ta cewa wani manzo ya zo ko an rufe annabta a lima alfatihi lima ughliqa, mai buɗe abin da aka kulle na annabta. Duk ba ma akan wannan ake rigima ba. Ana rigima ne akan falalatta, a inda aka ɗaga darajarta sama da Alkur'ani mai girma, a inda aka ɗaga darajar Salatul Fatihi sama da salatin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ya hankali zai kama a ce duk wanda ya kalla karanta Salatul Fatihi sau ɗaya? Kwanaki nan muka kawo bidiyon wani a inda yake magana cewa duk wanda falalar Salatul Fati daidai take da wanda ya halarci yaƙi da manzo Allah sau 500. Duk cikinsu ba wanda ya fito ya musu abin da wannan malami ya faɗa, kuma har yanzu a cikinsu yake, kuma malamin ɗariƙa ne. So kaga ashe rigimar da ake akan Salatul Fati ba akan wai batun maganan a'a ta zo daga cidda, a'a, duk rigimar da ake yi akan abu guda biyu ne. Na farko akan cewa Shehu Tijjani ya ce annabi ne ya bashi. Muka ce ba mu yadda ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati kuma addini ya cika. Wanda zai zo ya ce manzo Allah ya bashi wani abu na shari'a kuma ya kazatan a farke, ba ma a mafarki ba, ko a mafarki ne akwai abin tuhuma a cikinsa, bare ma a ce a farke. Wannan ita ce tuhumar na farko a kan Salatul Fati. Tuhuma na biyu shine ɗaga darajar ta sama da darajar Alkur'ani, kuma ko kusa ba su haɗa darajar ta darajar salatin manzo Allah wanda ta fito daga bakin manzo Allah, shine salatu Ibrahimiyya. Duk musulmi sun haɗu sun yi ittifaƙin kan cewa babu wani salatin da ta kai salatul Ibrahimiyya daraja.
Amma yau abin mamaki, ko kana yin salatul Ibrahimiyya a wajen ɗan ɗariƙa, idan ba ka yin salatul fati kai maƙiyin annabi ne kuma ba ka son annabi. To idan muka duba wannan ɓanna ce mai girma, daga ina za a faro ta, ya kuma za a yi aureware ta, me hukuncinta a wajen Allah? So kaga abin da Prof. Ibrahim Makari zo yana magana akai, har ma yake dangana duk wanda ya ɗauki abin haka fa amma bai fahimci larabci ba, shi wanda ya iya larabci. To duk wayannan karatuka mana da su. Sannan yayi maganan menene wahadatul wujud, aqida kowa Allah ne, a inda yake korewa cewa ba haka ake nufi ba. Har ma yakan ba ya ba da goron gayyata ga duk wanda zai zauna da shi akan haka. To ba mu sani ba, shin yanzu wannan goron gayyatan da ya bayar har yanzu tana nan ko ya janye ta? To idan tana nan to ya ce to mun karɓa masa, a gaya masa mun karɓa masa. Muna da tambaya, shin goron gayyatan da ya bayar game da zama akan wahadatul wujudi ya janye ta ko tana nan? Kuma ta iya yiwuwa ƙila yanzu ya janye. Akwai buƙatar mabiyansa su maimaita masa, kunna masa wannan karatun. Idan har wannan magana da ya yi yana nan akan bakansa, to ya sani akwai mazajen sunna wanda za su iya zama da shi ko shakka babu game da wannan ƙadiyya. Kuma insha Allah sai sun kawo ƙarshen wannan aƙidar ta wahdatul wujud. Amma dai ga su nan kafin shi ya faɗa, mutane da dama sun zo sun tabbatar da wannan aƙidan. Yanzu yana so ko baya so suna nan manne da ɗariƙa, sun ce kuma wannan koyarwar Shehu Ibrahim Inyass ne. Kuma duk inda suka karanto a aƙidar wahdatul wujud cewa ana iya zama kowa na iya zama Allah, za su kawo dalilai a cikin littafin Shehu Ibrahim Inyass. So kaga batun maganar Makari ya zo ya ce wa wani wahdatul wujud ba a fahimta ba ne, to su ga sanin yaran naku da kuka karantar su ma ba su fahimta ba ne ko a'a, me kuke nufi? Saboda haka wannan dai kan iya cewa a ji tsoron Allah, a duba abin da zai je kai komo a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa zai ba da jawabi ga abin da ya tsaya a kai kuma ko abin da ya ɗora mabiyansa a kai. Kar son girma da son mulki ya kai mai baro mu game da abin da ya shafi sha'anin tauhidi har a zuwa taɓa Allah subhanahu wa ta'ala da matsayinsa a ɗauka babu wani shi. Allah ta'ala muke roƙo ya.